Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ruƙayyat da Iya na zaune gaban Malam Salisu yadda kuka san ubansu aka suka nutsu suna sauraron shi. Sai da ya gama bugun ƙasa ya ɗago kai yana girgizawa ya ce, Hafsatu, ai shi kenan kam yanzu babu abin da zan iya yi a kai. Domin kuwa komai ya lalace. Sai da na yi muku kashedi ku kiyaye amma kuka bari hakan ta faru. Wai me ya faru Malam? Ka yi mana bayani mana ta yanda za mu gane. Ruƙayyat ta faɗi a firgice, Iya ma ta sake cewa Malam, ban gane komai ya lalace ba. Ka ce babu abin da za ka iya? Dama akwai abin da zai gagare ka? Don Allah Malam ka daina faɗin haka mana. Ɗan murmushi Malam Salisu ya ce Hafsatu kenan. Ina ce na faɗa miki, ko mai zai faru tsakanin Haidar da Kausar, Ruƙayyat ta dinga saka musu ido. Kada ta yarda su keɓe tare, idan ta bari hakan ta faru, to fa mai iya gyara lamarin sai fa Allah ne kawai. Ni kam yanzu babu abin da zan iya domin ƙasa ta nuna min yanzu haka Haidar na tare da matar shi. Ta kutuntumo wani uban ashe ta ce, wane Haidar ɗin Malam? Haba duba dai da kyau, ba dai Haidar ɗina ba ina. Abin da na gani kenan, babu abin da zan iya yi muku kam. Dan yarinyar nan da iyayenta da nashi Haidar ɗin tsaye suke suna addu'a. Don Allah Malam duba, ba wani dogon bayani muke buƙata ba, kawai kai mana aiki idan za ka yi mana. Iya ta faɗa ita ma a fusace, Ruƙayyat cikin zafin rai ta ce, wallahi Iya ki yi mishi magana ya san yadda zai yi da yarinyar nan kafin na koma gidan. Iya, ya zan yi idan yaya Haidar ya juya min baya? Wayyo Allah na shiga uku na. Ke da Allah rufe wa mutane baki. Ni na san Malam Salisu zai iya, babu aikin da ya gagare shi, zai taimaka mana. Iya ƙara matsawa ta wajen Malam Salisu tamkar za ta faɗa mishi ta ce, Malam, kana ma Allah ka taimake mu, kada asirinmu ya tonu. Yaron nan ya juya mata baya shi kenan ƙaryarmu ta ƙare. Wallahi Malam komai kake so za mu baka, kai ko kana so ka keɓe da ita ne za ta amince. In dai buƙatar ta za ta biya. Kai Malam Salisu ya girgiza ya ce, gaskiya Hafsatu babu abin da zan iya yi muku a wannan lokacin. Domin kuwa na duba idan har muka jajirce to fa za a iya rasa rai. To gaskiya gara ku haƙura ku fuskanci abin da Haidar zai yi muku. Don wallahi gara hukuncin da zai yi muku akan abin da na ga za mu fuskanta. Kai da Allah rufa mana baki, babu wani nan, ka ce dai iyayen Kausar sun zo wajenka ka karya duk abin da ka yi mana. Dan su suna da kuɗi. Dama malamai amana ke gare, malami amana ke gare shi. Babu komai idan ma kai baka yi mana ba, muna da inda za mu je a yi mana kuma wallahi sai ka san ka yi da 'ya'yan halak. Ke tashi mu tafi. Iya ta fuske hannun Ruƙayyatu, dariya Malam Salisu ya ce, yaro yaro ne yanzu duk abin da na yi wa matar nan bata gani ba, shi ne ta gaya min magana. To tun da haka ne yanzu kam zan iya karyasa komi in ga gidan uban da za ki je a yi muku. A ƙofar gidan Malam Salisu su Iya suka tsaya daidai jikin motar su. Ruƙayyat ta kalli Iya a hankali ta ce, Iya, kina ga abin da Malam Salisu ya faɗa gaskiya ne? Yanzu komai ya lalace? Iya ya zan yi da rayuwata kenan? Yanzu dab nake da rasa yaya Haidar. Ke da Allah. Ke da Allah, ke har kin yarda da maganar shi? Ƙarya yake, abin da muka yi ba lallai ba ne Haidar ya samu Kausar cikin sauƙi. Kin ga yanzu gidan ya kamata mu je mu gani. To shi kenan Iya, ni ma wallahi zuciyata tana bani ƙarya ya faɗa mana. Kawai dai ya gaji da yi mana aiki ne. Mu je mu gani, ai kam Iya idan har da gaske abin da ya faɗa mana, zan kashe Haidar na kashe Kausar sannan na kashe kaina. Ke da Allah ba na son maganar banza mu je, kina ɓata lokaci. Mota suka shiga suka kama hanyar gidan Haidar suna tafiya zuciyar Ruƙayyat na ta saƙa mata abubuwa da dama. Haidar iya bakin ƙarfin shi ya daddage, sai da ya ji lokacin da ya yi ƙara kamar lokacin ne ya buɗa ta shi ya sa ya furta kai. Tun da ya saka Kausar ta saki ƙara sau ɗaya bai ƙara jin motsinta ba. Duk da abin da ya ji ya faru, Haidar kasa sauka ya yi. Wayyo Allah! Ashe haka kike? Me yasa tun farko baki bani kanki ba? Me yasa kika cuce ni? Kika sa na auri ƙawarki. Kika sa na auri ƙawarki da ta kasa kawo min da mutuncinta.
Wayyo Allah Kausar, ki yafe min a ce na yi miki mummunan fahimta. Me yasa tun farko baki fahimtar da ni ba sai yanzu da lokaci ya ƙure? Sambatu ya dinga yi iri-iri, Haidar bai ɗaga Kausar ba sai da ya samu nutsuwa ya sauka yana mai da numfashi. Hannun shi ya ɗaura a kan fuskarta yana shafawa, ganin kamar ba ta motsi ya sa shi saurin ɗago kai yana kallon ta. Ya zaro ido waje don ganin jinin da ke kan katifar duk ya ɓata wajen, ita ko da alama ko numfashi ba ta yi. A firgice ya miƙe ya finciko ta yana jijjiga ta, ina ko alamar motsi babu. Tashi ya shiga toilet ya ɗebo ruwa ya shiga watsa mata, amma ina. Bakin shi ya sa yana hura mata iska haɗe da danna mata ƙirjinta yana faɗin, "Kausar, please ki tashi, na shiga uku, kada ki mutu, wayyo ni Allah, me yasa na yi miki haka? Don Allah ki tashi, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba." Hannunta ya ɗauka ya riƙe agogon hannunta, a hankali ya ji tana harbawa. Sai da ya duba ya ga ba ƙaramar ɓarna ya yi mata ba. Ido ya zaro ya ce, "Na shiga uku, Kausar ɗina ce na yi wa wannan aikin, yanzu idan ta farka da wane ido zan kalle ta?" Ka ga Haidar, zama bai ganka ba. Kana ganin yadda yarinyar mutane take? Ka ɗauke ta ka tafi da ita asibiti ka yi mata aiki idan ba so kake ka rasa ta gabaki ɗaya ba. Zuciyar shi ta saka mishi hakan, da sauri ya miƙe ya wanke jikin shi, ko wanka bai yi ba. Ya fito ya sa kaya ya saka mata nata cak, ya ɗauke ta ya fito da ita. Kamar zai tashi sama. A bakin falo suka ci karo da Ruƙayyatu da Iya, tana ganin shi da Kausar a hannu. Saura kaɗan numfashinta ya ɗauke. Bango ta faɗa ta kwanta ta ce, "Na shiga uku, shi kenan." Iya ce ta yi ƙarfin halin tararsa ta ce, "Haidar, me nake gani haka? Wace ce a hannunka kamar Kausar?" Bata ida magana ba Haidar ya ɗaga kai ya watsa mata harara kamar idonsa zai fita. Ya bangaje ta haɗi da faɗi, "Da Allah ba ni waje, tsohuwar munafuka. To yau Allah ya tona asirinku, baƙaƙen munafukai." Kafin su ba shi amsa ya juya da sauri ya fita ya saka Kausar a motar shi ya ja ta da sauri ya bar gidan. Direct hospital ɗinsu ya nufa. Har ya isa ya buɗe motar ya ɗauke ta, jini bai daina zuba ba. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya shiga da ita inda zai mata aiki, daidai zai shiga ya ci karo da Nasir. Bai tsaya wajen shi ba ya shige da ita da taimakon nurses. Haidar ya yi wa Kausar ɗinki, yana ɗinke ta yana hawaye abin da ya yi mata, haɗi da tausaya mata irin wahalar da ya bata. Har ya gama bata farko ba. Suna daidai fitowa da ita za a kai ta ɗakin da za ta huta, Mom da Dad na isowa. Nasir na bayan su. Mugun mamaki ne ya kama Haidar don shi dai bai faɗa musu ba. A fusace Mom ta iso wajen shi, ta shaƙi wuyan shi tana faɗin, "Haidar, me ka yi wa 'yar mutane? Ba dai kun kashe ta ba? Wallahi kuka kashe ta mu ma ba za mu bar ku ba. Sai an kashe ku, na shiga uku, ka faɗa min abin da ka yi mata." Hawaye ne suka sako fuskar Haidar, murya can ƙasa ya ce, "Mom, wallahi babu abin da na yi mata. Kuskure aka samu kuma insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba." Marin da Dad ya kwaɗa mishi ya sa shi haɗiye saurin maganar. Cikin zafin rai irin na Dad ya ce, "Don ubanka babu abin da kai mata, shi ne take a kwance ba ta motsi, kenan ita ta yi wa kanta, ta yaya abokinka ya ganka da kanshi ka ɗauko ta jini na binta?" Dad, wallahi au ba za ka faɗa mana abin da ya faru ba, za ka tsaya yi mana rantse-rantsen ƙarya? Dad ya sake kwaɗa mishi mari a gefen kuncin shi ya dafe yana hawaye ya ce, "Dad, ku yi haƙuri ku saurare ni. Wallahi ban cutar da Kausar ba, ina tunanin na fi kowa son ta, wallahi matsala aka samu. Amma Nasir, me yasa ka yi min haka? Me yasa da ka gani da ita baka iya tarata ba? Ka tambaye ni, sai ka kira min su Dad, abin da kai ka kyauta? Saboda ko na tare ka ba lallai ka saurare ni ba. Saboda yanzu ba ka jin maganar kowa sai ta Ruƙayyat. Saboda ita wane irin wulaƙanci ne baka yi min ba?" Murmushin takaici Haidar ya yi ya ce, "Nasir, a baya kenan lokacin ban san me ke damuna ba. Amma yanzu na farka, na gane Kausar ita ce jigon rayuwata, Nasir." Rufe wa mutane baki, maƙaryacin banza. Ka faɗa mana me ke damunta. Ke, faɗa mana me ke damunta. Ta tambayi nurses ɗin da suka yi aikin tare tana riƙe da gadon da Kausar ke kwance. Shiru tai tana kallon Haidar, kai ya ɗaga mata alamar ta faɗa musu abin da ke faruwa. A kunyace ta ce musu, kamar ya shige ta ne ta ƙarfi, da alama kuma ba ta san namiji ba. Shi ne fa ya buɗe ta yanzu haka sai da aka yi mata ɗinki. Salati Mom ta ce, "Haidar, yaushe ka zama mugu? Dama haka ake wa mace? Shi kenan idan ka lalata 'yar mutane mun shiga uku. Alhaji, kana jin wani tashin hankali kuma?"
Na ji Aisha, to me zan ce? Haidar ya fi ƙarfinmu yanzu. Abin da ya sa kanshi yake aikatawa. Shiru Haidar ya yi ya sadda kanshi ƙasa ya kasa magana saboda kunya. Nasir kanshi kunya ce ta kama shi ya kasa magana. Kai Mom ta dinga jijjigawa a hankali ta sa hannu ta cikin handbag ɗinta. Ta ciro biro da memo. Ta ciro biro da memo ta miƙa mashi ta ce, "Ungo, mun gaji da wannan iskancin naka. Rubuta mata takardar sakinta don ba za ta koma gidanka ba." Saki kuma Mom? Haidar ya zaro ido Mom ta sake cewa saki fa. Saki fa da ka sani, amshi rubuta ka bani. Mom, kina wa Allah ki daina wannan maganar. Idan ma wasa kike, wallahi ba zan iya ba. Rayuwa babu Kausar ba. Dad ne ya ce, Haidar. Dad ne ya ce, Haidar, amshi ka rubuta idan ba so kake ranka ya ɓaci ba. Dad, wai da gaske kuke har da kai? Don Allah kada ku yi min haka, wallahi ba zan iya jurewa ba. Ku yi min kowane irin hukuncin laifi da na aikata please. Banda na rabuwa da Kausar don ba zan iya rabuwa da ita ba. Ita ce rayuwata Nasir, don Allah ka sa baki. Ka ba su haƙuri. Tsaki Mom tai ta ce, ai kam Haidar ko mutuwa za ka yi yau wallahi sai dai ka mutu. Don wallahi sai ka saki Kausar kuma saki uku muke buƙata wanda ba za ta taɓa dawowa gare ka ba. Kuka Haidar ya sa kamar ƙaramin yaro ya faɗi ƙasa yana roƙonsa amma Mom ta buga kanta a ƙasa ta ce, wallahi Haidar na rantse sai ka saki Kausar yanzu a wajen nan. Idan kuma ba haka ba zan tsine maka. Mom, don Allah kada ki ida, mu yi haƙuri a fahimci juna tunda ya gane kuskurensa yanzu. Nasir, wannan maganar ba taka ba ce, ka fita kawai a ciki. Don Allah ka bar su. Don Allah ka bar su ta yi mishi hukuncin da ya dace da shi. Cewar Dad ya faɗa wa Nasir. Nasir shiru ya bai sake magana ba, lokaci ɗaya tausayin abokin nashi ya kama shi sosai. Hannun Haidar Mom ta kama ta ɗaura mishi takardar da biron a hannunta ta ce, rubuta, na baka minti 3. Idan kuma ba haka ba wallahi tallahi zan tsine maka ka bi duniya. Mutumin banza. Jikin Haidar yana rawa ya riƙe biro da takarda yana kallo. Ga shi lokacin da ta bashi ya kusa. Nasir ne ya yi ƙarfin halin cewa Haidar, ka yi abin da ta ce da kai, ka bi umarninta. Haƙuri za ka yi, kada ka saka ta yi maka baki. Haidar yana hawaye hannun shi na rawa ya rubuta wa Kausar takardar saki. Yana gamawa ya saki biro da takardar ya faɗi nan yana kuka tamkar an ce mishi Dad da Mom sun mutu. Dukawa Mom ta ɗauki takardar tana karantawa kamar haka. Ni Aliyu Muktar na saki matata Kausar saki ɗaya ba tare da son raina ba. An tilasta min. Tsaki Mom ta sake ta ce, amshi ka ida sauran saki ɗayan. Ka ida sauran saki ɗayan. Ka ƙarasa ragowar kuma saki uku na ce maka. Bar shi Aisha haka, ɗayan ma ya isa, saki uku gabaki ɗaya ba shi da kyau. Bar shi kawai zai gane kuransa ko wannan ma ya isa. Shiru Mom ta saka takardar cikin jakarta ta ce wa Nasir, Nasir mu je a kai ta ɗakin da aka tanadar mata. Daga yau kai ne za ka dinga kula da ita har ta samu lafiya. Ni kuma Mom, ai da kin bar shi ya ƙarasa aikin shi tunda shi ya yi ɓarnar. Kai muke so ba shi ba, ko kai ba likita ba ne? Shi ne Dad, to ka yi abin da muka saka ka. Na rantse duk shegen ƙaton da ya gane min sirrin mata, wallahi sai na illata shi. Haidar ya faɗa cikin ɗaga murya, Mom ta ce, idan ka isa ka yi mishi abin da ka ga dama idan ka isa marar kunyar banza. Shiru Haidar ya bai sake magana ba, Nasir ya kama aka ja Kausar aka kai ta ɗakin da aka tanadar mata. An aje komai na buƙata, Nasir ya ɗauki drip ya saka mata ya mata allura. Duk wanda ya ga Haidar ya rubuta. Biyo sa Haidar ya yi Dad ya yi mishi tsawa ya ce fita ya bar ɗakin ko ran shi ya ɓaci. A fusace Haidar ya bar asibitin ya koma gida. Yana shiga falonsu ya samu Ruƙayyat da Iya na zaune. Ruƙayyat sai kuka take, Iya na aikin lallashi. Tsaki ya gifta su zai wuce, Ruƙayyat ta yi saurin miƙewa ta isa wajen shi tana faɗin honey, me yasa ka ci amana ta bayan na baka amanar kanka? Na ce kada ka kuskura ko da magana ta haɗa ka da ballagazar yarinyar nan. Ke matar tawa kike cewa ballagaza? Haidar ya ɗauke Ruƙayyat da lafiyayyen mari. Iya ce ta yi sauri ta iso wajensu ta ce, tana ce mishi, kai jikar tawa za ka ɗaga hannu ka mara saboda ta kira Kausar ballagaza? To tana da sunan da ya dace ne? Saboda haka ni ma na ce ballagaza kada ki ƙara, idan na ƙara fa wallahi zan manta tsufanki, na miki shegen duka. Na ce ballagaza.
Bata ida ba Haidar ya wanka wa Iya mari a fusace. Ido Ruƙayya ta zaro ta ce, na shiga uku Haidar, kana da hankali? Iya ce fa kada ka. Ka san mece ce ita a wajena? Na dake ta. Uwata ce ita? Ko yanzu ta ƙara mummunan kalami ga matata sai na ƙara mata wallahi. Kun raba ni da matata a lokacin da nake da buƙatar ta a kusa da ni. Ruƙayyat, kika ƙulla makircin da kika haɗa ni da ita. Kika saka na tsane ta na ƙi mata uzuri. Ko da na sakan ɗaya ne duk saboda makirci irin naku da muguwar kakarki. Sai yau na gane ashe Kausar ɗita tarbiyyar da aka bata har yanzu tana nan. Ke ko saura na samu Allah ya isa tsakanina da ke baƙar muguwa. Kuka Ruƙayyat ta ƙara fasawa ta ce, Haidar ni yau kake kira da munafuka? Jan ɗinka ce fa. Ai, ubanki ne Jan, ni kake zagi? Ke na zaga. Ko za ki rama ni? Zan ko rama kuwa don ni ba Kausar ba ce. Ubana ya fi ƙarfin ubanka wa. Tau! Haidar ya ƙara wanke ta da mari ya ci gaba da dukanta. Ihu take tana kiran sunan Iya, ashe Iya marin da Haidar ya sakar mata har ta zube ta suma. Ya Haidar, don Allah ka daina dukana. Wallahi ba zan iya jurewa ba. Tashi ki fita ki bar min gida ki tafi gidanku munafuka muguwa. Kut, ai wallahi kada ki tafi. Kada ki tafi gidan uban kowa. Ai wallahi ba zan ai wallahi kada ki tafi gidan uban kowa. Tsayawa Haidar ya yi da dukanta yana kallon mai maganar.
Murja ta shigo cikin gidan a fusace ta fuske Ruƙayyat da ke kwance Haidar na dukanta. Kallon ta Haidar ya tsaya yana yi don tun da yake bai taɓa ganin fuskar ba. Cikin zafin rai Murja ta ce, sannu ubanta da za ka zauna kana dukanta kamar ka samu jaka. Ke kuma kina zaune kin sakar mishi jiki yana ta dukanki. Kin kasa yin maganin ɗan iska. Ban Kafin ta ƙarasa Haidar ya ɗauke ta da lafiyayyen mari mai shiga jiki ya ce, ke kuma wace ce da har za ki shigo min cikin gidana za ki buɗi baki ki zagen? To idan ma zuwa kika yi ki taya su, dukkanku zan iya dukan banzaye munafukai. Yau dai Allah ya toni asirinku, Kausar ɗita ta dawo gare ni. Wace Kausar ɗin Ruki? Yake faɗa ba dai wadda na sani ba wacce suka gama sheƙe ayarsu da rough coins. Ta gidan ubanki suka haɗu. Munafuka. Haidar ya yunƙuro zai ƙara wanka mata mari ta kauce da sauri Ruƙayyat ta ce, ya Haidar, wai me ke damun ka ne? Ka yi hauka ne da za ka rikice kana dukan kowa? Yanzu duba ka ga abin da ka yi wa Iya. Ko numfashi ba ta yi. Wallahi idan wani abun mara kyau ya sami kakata, wallahi ba zan ƙyale ka ba. Tsaki Haidar ya ce, ki yi duk abin da za ki yi amma wallahi ta ƙara mummunan kalami ga matata abin da na yi mata yanzu kaɗan ne ga abin da zan yi mata next time. Banzaye kun cuce ni kun raba ni da matata. Lokacin da nake son ta yanzu ta yi min nisa shine ba za ku bari na ji da abin da ya ishe ni ba. Ku fitar min daga gida kafin na illata ku. Wallahi ƙarya kake baka isa ba, babu gidan uban da zani. Ai ni da kai mutu ka raba takalmin kaza. Idan ka ga na bar gidanka to gawata aka ɗauka. Murmushin takaici Haidar ya ce, to ai sai ku zauna tunda da kuɗin ubanki na gina gidana. Ki zauna ki ga abin da zai biyo baya. Ruki, dan Allah ki ƙyale shi ki bani ruwa mu saka wa Iya ki bar shi. Har wani kama shi wahala za ta yi mana? Ai shi ƙaramin ƙwaro ne. Ni wallahi har kun sa raina ya fara ɓaci. Da Allah give me water. Shiru Ruƙayyat ta yi bata sake magana ba ta nufi saman dining ta ɗauko gorar faro ta miƙa wa Murja. Da sauri ta amsa ta buɗe ta kwara wa Iya firgigit Iya ta miƙe. Maimakon da salati sai kawai ta kwara a shari'a. Ni za ka daka? Ka san ko ni wace ce? To wallahi tun da ka sa hannu ka dake ni sai na ƙarar da duk zuri'arku. Sai na nuna maka ba a taɓa Hafsata a zauna lafiya. Ke da Allah zo mu je ko shi ne autan maza kin bar shi. Iya ta kama hannun Ruƙayyat tana ja Ruƙayyat ta fuske hannunta ta ce, wai Iya kina nufin na bar Yaya Haidar? Bayan kin san raba ni da shi babbar barazana ce ga rayuwata. Wallahi ko Yaya Haidar kashe ni zai ba zan taɓa barin gidan nan ba. Sai ki zauna don ubanki ya juya ki tunda shi kaɗai ne namiji. Ga ki yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa za ki zauna ya juya ki? Murja, ba za ki gane waye Yaya Haidar a zuciyata ba. Ya lasa min zumar da ba kowane namiji zai iya bani ba. Ke da Allah kun ishe ni da surutu ku fitar min a gida. Ba dogon bayani nake buƙata ba tunda ba gidan uban mutum ba ne. Haidar yana magana yana nuna musu hanyar fita wayar shi ce ta yi ƙara. Ya yi saurin cirowa. Ganin lambar Nasir ya sa shi saurin fakin. Ya sa shi saurin yin picking. Hello Nasir, yaya ake ciki me ya faru? Haidar, Kausar fa ta yi bleeding sosai.
Saboda haka tana buƙatar jini yanzu, domin kuwa suma kawai take yi, anytime komai zai iya faruwa da ita. Ya salam Nasir, please. Ka fara yin abin da ya kamata. Ga ni nan yanzun nan. Haidar yana magana ne tamkar zai yi kuka, da sauri ya juya ya bar su Ruƙayyat tsaye dukansu. Kasa hana shi suka yi, kamar zai tashi sama haka yake gudu da motar shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.